To a yau Talata ne za a dawo buga gasar kofin nahiyar zakarun Turai a matakin sili ɗaya kwale, inda tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta ci gaba da kare kambunta yayin da za ta ziyarci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Copenhagen, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wadda mutane ke ganin na da ƙarfin cin kofin, za ta tafi gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. Koya wasan zai kasance? Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment section. To a gefe dai kuma an bayyana cewa za a ci gaba da gasar Serie A ta ƙasar Italiya da ƙungiya guda 20, bayan da guda 16 daga ciki suka zaɓi a ci gaba da tsarin da ake kai maimakon guda 18 a babbar gasar ta mola ta Italiya. A wani taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar a birnin Milan, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus da kuma Inter Milan har ma da AC Milan sun buƙaci a rage yawan ƙungiyoyin gasar zuwa guda 18. An fara gasar Serie A da ƙungiya guda 20 tun a kakar 2004 zuwa 2005. An kuma buƙaci a samu damar cin gashin kai a babbar gasar ta mola ta Italiya kamar yadda ake yi a Premier League ɗin ƙasar Ingila. An kuma bayyana cewa za a gabatar da tsare-tsaren da ya kamata lokacin da za a gudanar da babban taro a cikin watan Maris. Shugaban Serie A wato Lorenzo Cassini ya ce tsarin da ake kai bai bayar da yancin cin gashin kai ba, wanda ya kamata a kawo sauyi a kai. To anan kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na cikin wani tashin hankali bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ke gabanta da maki 10 a gasar La Liga ƙasar ta Spaniya. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wato Xavi Hernandez yana fuskantar suka daga magoya bayan ƙungiyar akan rashin samun sakamakon da ya dace a wasan da ƙungiyar ta buga a ƙarshen mako, inda ta yi kunnen doki da ci 3-3 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Granada. Tawagar ta Barcelona na mataki na uku a kan teburin gasar La Liga da maki 51 cikin wasanni guda 24 da aka buga. Ta yi nasara a wasanni guda 15 da ta buga da kuma kunnen doki guda uku, sannan ta sha kashi a wasanni guda shida. A kwanan baya dai Xavi ya bayyana cewa a ƙarshen kakar wasanni zai yi murabus daga muƙaminsa na mai horaswa, wanda ake ganin shine silar rashin samun nasarar da ƙungiyar ke yi. Rahotanni na cewa akwai yiwuwar a iya sallamar Zabin daga muƙaminsa in har bai samu nasara akan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta kara a kofin nahiyar zakarun Turai ba tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. To a gefe ɗaya kuma an bayyana cewa hukumar ƙwallon kafar ƙasar Argentina ta aikewa sharar na ɗan wasanta wato Lionel Messi gayyatar buga mata gasar Olympic na shekarar 2024 da ƙasar Faransa za ta karɓi bakunci. Nasarar da Argentina ta samu a wasan neman gurbin zuwa gasar ta Olympic da ta doke ƙasar Brazil da ci 1-0 ne ya baiwa tawagar ta Argentina damar zuwa gasar. Dan wasan Lionel Messi yana cikin tawagar 'yan wasan da suka taimakawa kasarsa wajen lashe kofin duniya da ƙasar Qatar ta karɓi bakuncinsa a shekarar 2022 bayan da suka doke ƙasar Faransa a wasan ƙarshe. Ana sa rai wannan karo ma dan wasan zai taimaka ƙasar tasa wajen samun damar lashe gasar ta Olympic. To a nan kuma an bayyana cewa sakamakon wasannin da aka kara a sauran league din Turai kuwa, a gasar Premier League din ƙasar Ingila an yi wasa ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace da kuma Chelsea, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta samu nasarar lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace da ci 3-1. Sai dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ce ta fara zura ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a mintuna na 30 ta hannun dan wasan ta wato Lema. Bayan an dawo daga hutun rabin lokaci ne a mintuna na 47 wato dan wasan Chelsea Conor Gallagher ya farke ƙwallon, inda kuma a mintuna na 90 ne ya sake zura ƙwallo ta biyu a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace. Sai dai an bayyana cewa Chelsea din na matsayi na 10 a kan teburin Premier League din ƙasar ta Ingila da maki 34 a cikin wasanni guda 24 da aka fafata. Yayin da a gasar Serie A ƙasar Italiya kuwa an kece ni ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da kuma Udinese, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Udinese ta samu nasara a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus har gida da ci 1 mai ban haushi. An dai bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na mataki na biyu da maki 53 a cikin wasanni guda 24 da aka buga, ta kuma yi nasara a wasanni guda 16 da ta fafata da kuma kunnen doki guda biyar, ta kuma yi rashin nasara guda uku. Bari mu leka ga fagen cinikan 'yan wasa, inda aka bayyana cewa wato dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG wato Kylian Mbappe da wakilansa ba su gamsu da sabon tayin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yi wa dan na Faransa a baya bayan nan ba, a kan cewar zai iya koma wani club ba tare da shinge ba a wannan bazarar, saboda tayin bai kai irin wanda ta yi masa a watan Mayu na shekarar 2022 ba, a cewar jaridar Atlantic. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham mai fafatawa a gasar Premier League din ƙasar Ingila na da kwarin gwiwar cewa kocin ta wato Ange Postecoglou mai shekara 58 zai ci gaba da aiki a ƙungiyar, duk da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool na son ɗaukar sa ya yi mata aiki, yayin da take neman wanda zai mai gurbin wato mai horar da ƙungiyar wato Jurgen Klopp a wannan bazarar, a cewar jaridar Telegraph. Ita kuwa ƙungiyar Ƙwallon ƙafa ta West Ham ta jinkirta tattaunawa da kocinta wato David Moyes mai shekara 60, yayin da ƙungiyar ta mai da hankali wajen kawo ƙarshen rashin nasara a wasanni bakwai da ta buga a jere a gasar ta Premier League ɗin ƙasar ta Ingila, a cewar jaridar Mail. Yayin da a gefe da kuma ƙara bayyana cewa wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na zawarcin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da kuma ƙasar Portugal wato Bernardo Silva mai shekara 29, inda ƙungiyar take fatan za ta biya a akalla fan miliyan 51 a kan shi, a cewar jaridar Spanish. Yayin da idan kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na son ta ɗauko ɗan wasan Bayern Munich Matthijs de Ligt mai shekara 24, yayin da ɗan wasan Netherlands ɗin bai jin daɗin rawar da yake takawa a gasar zakarin ta Jamus, a cewar jaridar Sun. Sai dai ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta na ci gaba da zawarcin de Ligt ɗin, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United din ita ce a kan gaba, a cewar jaridar Football Transfer. Sai dai kuma a gefe da an ƙara bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na kuma zawarcin wasu 'yan wasan baya na Bayer Leverkusen, inda kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wato Erik ten Hag ke son ɗauko wato ɗan baya na gefe ɗan asalin ƙasar Netherlands wato Jeremy mai shekara 23 da kuma ɗan wasan baya na Burkina Faso wato Edmond ɗan shekara 25, a cewar jaridar Evening Standard. Ha kuma an bayyana cewa wato Erik ten Hag ɗin ya nemi sayan ɗan wasa mai kai hari na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan da kuma ƙasar Argentina wato Lautaro Martinez mai shekara 26, yayin da kuma aka bayyana cewa wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Liverpool duk suna sha'awar sayan ɗan wasan gefe na Portugal wato Pedro Neto daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves, waɗanda ke son sayar da ɗan wasan ɗan shekara 23 saboda matsin tattalin arziki da ƙungiyar take fama da shi. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea na zawarcin ɗan wasan baya na gefen hagu na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bournemouth da kuma ƙasar Hungary wato Milos Kerkez ɗan shekara 20, tare da ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich da kuma Canada wato Alphonso Davies ɗan shekara 23, a cewar jaridar Football Transfer. Yayin da aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham ta gaza a wani yunƙuri na sayan ɗan wasa mai kai hari na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund wato Sebastian Haller a watan Janairu, saboda ɗan wasan mai shekara 29 ya soya mai da hankali akan gasar cin kofin Afirka tare da ƙasar Ivory Coast, kuma baya so ya sauya club a tsakiyar kaka, a cewar Fabrizio Romano. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta cefanar da mai tsaron baya na Denmark wato Andreas Christensen mai shekara 27 da ɗan wasan gefe na Brazil wato Rafinha mai shekara 27 shi ma, domin rage yawan kuɗin da take kashewa a kan albashi, a cewar jaridar Miro. Sai da an bayyana cewa Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon gaban ta Real Madrid har ma da Liverpool na zawarcin wato kocin Bayer Leverkusen Xabi Alonso, a cewar jaridar Spanish. Sai dai an bayyana cewa wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta saka ɗan wasan gefe na ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan da kuma ƙasar Portugal wato Rafael Leao ɗan shekara 24 da ɗan wasa mai kai hari na Napoli da kuma ƙasar Najeriya wato Victor Osimhen mai shekara 25 a cikin jerin sunayen waɗanda take son ta ɗauka idan har ɗan wasa Kylian Mbappe ya bar ƙungiyar a wannan bazarar, a cewar jaridar Italian. Yayin da kuma aka bayyana cewa wato ɗan wasa mai kai hari na ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Porto da kuma ƙasar Iran wato Mehdi Taremi mai shekara 31 na gab da yin gwajin lafiyarsa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan tare da komawa can a wannan bazarar, a cewar Fabrizio Romano. Duka duka da wannan ne maka ƙarshen shirin na wannan rana. A wadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Kuma da Allah kada ku manta ku muna subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin dai sanar da ku da zarar mun saki wasu sabbin shirye-shiryen namu.